Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda kwanan anti ɗaya a asibiti aka sallame ta. Dama tun a asibitin aka yanke shawarar zan bi anti gida in taya ta kula da 'yan biyu, sai wata gwaggonmu da za ta zo ta dinga yi mata wankan jego, sai mai aikinta. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Ranar da aka haifi 'yan biyu ta zagayo. Yara sun yi kyau sosai, sun ci sunan momi da daɗi, muna kiransu da suna Khairullah da Khairiya. Yara sun yi kyau, haka ma mai jego ta yi kyau sosai. An yi suna, an ci an sha, gida ya cika makil kamar za ya fashe. Mai jego ta yi ras, taro ya yi taro, suna ya watse, aka bar mu a gida, daga ni sai mai jego, sai kuma gwaggon namu, sai kuma 'yan biyu. Yau wata biyu ina gidan anti, yara sun yi bulbul, muna ci gaba da rainansu. Da daddare ina kwance ni da anti Amatullahi, Umar ya bugo min waya. Muka sha hira sosai, sai da muka gama hirar na kashe wayana ina shirin kwanciya. Anti Amatullahi ta ce, ni kam Khalisat, kina wasa da kanki. Kin san namiji kuwa? To wallahi in baki sani ba ya kamata ki sani. Namiji kanin ajali ne, wani bai san mutunci ba. Misali nake ƙoƙarin in nuna miki, baya yiwuwa a ce ka dinga nuna wa namiji tsabar soyayya haka, har soyayyar ka tafi nashi. To da zaran ya fahimta haka, ya dinga yi maka wulakanci kenan. Ya kamata ki sassauta soyayyar da kike wa Umar. Ko aure kuka yi, idan kika ci gaba da yi masa irin wannan soyayyan, ba za ku zauna lafiya ba. Ya dingi yi miki wulakanci kenan kala daban-daban, domin yana ganin ba za ki iya rabuwa da shi ba. To kin ga kuwa idan kina soyayya saisa saisa, za ki ga shi ma yana kulawa da ke, domin ya san ba wani kin damu da shi ba ne sosai. Idan namiji ya fuskanci kana son shi, ko da a gaban mutane ne, ba zai yi shakkan wulaƙanta ka ba. Ina son ki jaraba abin da nake gaya miki, ki saisaita soyayyen shi, ki kuma daidaita. Kare bani baka tuwo kuma bani koranka. Za ki ga koda ya aure ki, zai ta haba-haba da ke, dan ya san soyayyar shi tafi naki. Na yi shiru ban ce mata komai ba, sai da anti ta gama maganganunta tas, na ce, anti kenan, sauran maza kika sani, amma ban da Umar ɗina, bana tunanin Umar zai taɓa yi min haka, domin soyayyar mu da Umar daga Allah ne. Anti ta kalle ni ta yi shiru bata ce komai ba. Zuwa can ta ce, shi da yake Umar ɗin waliyi ne ko? Ta faɗa cike da jin haushi na. Na ce, anti, na riga na bashi amanan kaina. Ta ce, zai kuci amana in dai ɗa namiji ne. Har wani namiji ne zaka ɗauki amanan kanka ka bashi, wanda ma baka san shi ba, baka san asalin shi ba. Ni dai na gaya miki, idan zaki dawo cikin hayyacinki ya kamata ki dawo. Na yi dariya ganin yadda anti ta fusata. Na ce, anti ki mai da wukan, Allah ya baki haƙuri, ni ba haka nake nufi ba, ina dai nufin Umar ɗina ba haka yake ba, shi ba maciyin amana ba ne, na san ba zai taɓa yi min haka ba. Anti ta kalle ni ta galla min harara ta ce, da Allah tashi ki ɗauko min famfas, ya fiye min wannan hirar naki, Allah kuma ya sa ki gane. Na yi dariya ina miƙo mata famfas. Anti kawai dai kin ki fahimta na ne. Anti ta karɓi famfas ɗin bata ce komai ba, amma a ranta tana tunanin wani irin so nake yi wa Umar. Ta gama sa wa 'yan biyu famfas, sannan ta gyara kwanciyarta, ta ce sai da safe ta Umar, ki ba da kanki asari, ki je gida ki ce ya faɗi. Ni ma kwantawar na yi, na ce Allah ya bar mana ke antin 'yan biyu. Sai da safe ta kwanta, ni ma na kwanta na ci gaba da addu'a.
Washe gari da safe na tashi na taimaka mata, muka gyara 'yan biyu, sa'annan muka gyara gida. Na yi wanka, na shirya, na ɗauki kin mota na. Na ce, "Anti, ina son in je gidan su Maryam ne." Ta ce, "Me zaki yi?" Na ce, "A'a, ina so dai kawai in je mu gaisa ne da su." Na ba ta amsar haka. Ta ce, "To kar ki daɗe, kin ji ko? Kin san halin yayanki." Na ce da ita, "To anti, ba zan daɗe ba." Na fita na shiga mota na na tafi. Ina shiga gidan su Maryam, ita kuma tana fitowa za ta tafi unguwa. Ta ce, "A a a, yau su Mrs. Umar ne a gidan namu?" Na yi dariya, na ce, "To ya san ranki." Muka shiga ciki, na gaida hajiyan su Maryam, sannan na zube a kan gado ina faɗin, "Wash Allah, na gaji." Maryam ta ce, "Kin ji ki dai, ke da kike tuƙin mota ne zaki wani ce kin gaji, kina shan AC? To ita motar ba tuƙa ta ake yi ba, kuma ga uban gosulo mai ban takaici da haushi a kan hanya, ai gara ma wanda ya zo da ƙafa, da da ƙafa na zo, da tuni na iso gidanku." Cikin sauri Maryam ta miƙo min ruwa, na kwankwada na sha, na lumshe idona. Na ce, "Maryam, na ga kin yi shirin fita, ina za ki je?" Ta ce, "Wallahi biki za mu je ni da Mufida, zan biya mata ne mu wuce, ƙawar mu ce take aure." Na ce, "Ku dai Allah ya kyauta muku, ina za ku biki, ina kuka fito biki, ku ko gajiya ba kwa yi da maganan biki." Maryam ta ce, "Ta yaya za a yi mu gaji da biki, ke da kike kunshe kanki a gida kamar wata amarya? Ke ko amarya ma yanzu takan fita, amma ke kam babu inda kike zuwa, kuma mu dole ne mu dinga zuwa biki ko saboda ƙawayenmu, ga kuma 'yan unguwarmu, ko da yaushe kin ga ana yawan aure-aure, ku ko layi tsit, baka jin motsin kowa, kin ga ku 'yan gayu ne, a GRA kuke, kowa gidansa a ƙargami. Mu ko kin ga ko na ƙawayenmu ya ishe mu, ga kuma na 'yan unguwa." Na ce, "To Allah ya shirye ku." Sai ga Mufida ta shigo, tana cewa, "Ashe ku kuma kuna nan kuka bar ni ina ta jiran ku?" Maryam ta ce, "Ki bari kawai, wallahi ina fitowa sai muka haɗu da Mrs. Umar." Ina shirin magana sai wayata ta ɗau ƙara, zan ɗauka kenan wayar ta katse. Na duba na ga Umar ne, na yi murmushi ina ƙoƙarin kiransa. Maryam ta ce, "Ke kuma wani talakan ne yake yi miki flashing?" Na tsaya ina kallanta, na ce, "Lallai ma Maryam baki da mutunci, mijin nawa ne kike cewa talaka?" Suka kwashe da dariya. Ta ce, "Ai dama talakan ne, ai dama Umar ne yake yi miki flashing? Kai, amma dai ya zubar da kansa wallahi, saurayi kuma da flashing." Mufida ta tsagaita da dariyar da take yi, ta ce, "Kin san Allah Maryam zai aikata abin da ya fi haka in dai wannan ne. Ran nan na gan shi a mota za ni sabo, na wani galla masa harara. Kin san ni ko haɗuwa da shi ma bana son yi, kallon banza kawai na yi masa, na ɗauke kaina domin ko ganinsa bana ƙaunan yi. Cikin fushi na ce, "To yan rainin wayau, ku gama ci min mutunci, ni zan tafi." Na faɗa ina yafa gyalena. Maryam ta taso ta karɓe gyalen. "Allah babu inda zaki je sai mun gama hiranmu. Tashi ma zan yin ɗaura mana girki yanzu." Mufida ta ce, "Ai ba ƙarya ake miki ba, Umar bai dace da ke ba. Ke kanki kin san Umar ba ajinki bane." Cikin fushi na ce, "Naji kuma na gode da rashin mutuncin da kuka yi min, don na hana ku zuwa gidan biki ne, shi yasa kuke min haka. To ku tashi ku tafi gidan bikin ku, ku daina ci min mutunci, ni ma tafiya zan yi. Kuma da kuke faɗin wannan maganar, kun san duk cikin ku babu wanda ya isa ya hana ni in auri Umar. Haka na gan shi, kuma haka na ce ina son shi, to don haka sai a shafa min lafiya." Maryam ta taɓe bakinta, ta ce, "Meye kuma abin tada jijiyan wuya, in dai Umar ne, Allah ya bada sa'a, mu ai ‘yan kallo ne." Na ce, "Amin, bari ma in fita in yi waya da abin sona, don na ga ku rainin wayan na kuma ba zai ƙare ba." Mufida ta ce, "A'a malama, dawo ki wayanki, mu ina ruwanmu." Na yi banza da ita, na fita, na yi kiransa har sau biyu tana ringin, bai ɗauka ba. Na ukun ne sai da ta kusan tsinkewa ma, sa'an nan ya ɗaga, ya kuma rufe ni da faɗa, wai me yasa ban kira shi ba tun ɗazun bayan na ga flashin ɗinsa. Na ce da shi ina bayi ne, na faɗa hakan ne ko zai sassauta min faɗan da yake min, sai kuwa ya sassauta muryarsa, ya ce, "To babu komai bebi na, ya wuce, kin san ni ina da zafin zuciya, don Allah ki dinga kiyayewa." Na yi masa shiru ban ce komai ba. Ya ce, "Dama na kira ki ne in gaya miki, gobe insha Allahu iyayena za su zo gun dadinki neman aurenki." Na ji wani irin farin ciki ya mamaye min zuciyata.
Na manta da abin da ya yi min. Na shiga ɗoki, na ce da shi Allah ya kawo su lafiya. Kamar yaushe za su iso? Ƙarfe 4. Na ce to Allah ya kawo su lafiya. Ya ce amin, ya kashe wayarsa. Na tsaya sororo ina kallon wayan. Me kenan Umar zai yi min? Wulaƙanci kenan koko menene? Ba shi ya kira ni ba, ni na kira shi, sa'annan kuma sai ya kashe min waya. Umar ya sha yi min haka so tari da yawa, idan na kira shi ba mu gama magana ba, kawai sai ya katse min waya. Abin ya yi min ciwo, amma jin ya ce iyayensa za su zo, sai na ji baƙin cikin ya gushe a zuciyana. Na ci gaba da ɗoki. Na koma cikin gida ina yi ma Maryam tsiya. To yar baƙin ciki, ta Allah ba taku ba, kin ce Umar ba aure na zai yi ba, to gobe iyayensa za su zo neman aure na gidanmu. Ta taɓe bakinta, ta ce shi ne ba zai kira ki ba, sai ya miki flashin don tsabar talauci? Ai abun farin ciki ne ko, sai ya kira ki. Na ce ke banda ke ina ruwanki, kar ki zaƙe da yawa. Na ɗauki jakana ina faɗin ku kuka sani, munafukai kawai. Ni gida zan tafi. Mufida ta yamutsa fuskanta, ta ce can ku ƙarata. Na yi banza da ita, ina yafa gyalena. Na yi gaba, suka biyo ni, na yi wa hajiyar Maryam sallama. Na shiga gida na iske anti zaune a falo. Na ce washi Allah, anti na gaji. Gashi kuma yau nake so in koma gida. Anti ta ce ta ya za a yi ki koma gida yau? Sai 'yan biyu sun ƙara yin yau, sa'an nan za ki koma gida. Yanzu ya yi wuri da yawa. Na miƙe na ce gaskiya anti yau nake son komawa gida. Na shiga cikin ɗaki na haɗa kayana. Anti ta biyo ni ta zauna a bakin gado. Ta ce gaskiya Khalisat, in kika tafi yanzu za mu ke wanki. Dan Allah ki bari. Na ce kada ki damu anti, zan dinga zuwa akai-akai ina ganin ku. Ta ce to shi kenan, amma ina fatan ba na ɓata miki rai bane. Na ce da ita a'a ko ɗaya anti. Muka yi sallama na tafi gida. Ina shiga gida su Yasmin suka rugo da gudu suna ta min oyoyo. Na rungume su, na gaida momi. Ta amsa, tana tambaya na ina su 'yan biyu. Na ce da ita suna nan lafiya suna gaishe ki. Na wuce ciki na watsa ruwa, na dawo na zauna, na sanar ma da momi zuwan iyayen Umar. Buɗan bakinta sai cewa ta yi, ina ruwana da wani Umar balle iyayensa. Ke yanzu ma bari in tambaye ki, da kika zauna kina gaya min wani Umar, me kike son in yi? Ba shinkafa bace suka saba ci? Ai sai ki dafa musu. Kin ga sun hutashe mu da dafe-dafe. Tana faɗa ta yi tsaki ta tashi ta shige ɗakinta, ta bar ni a gurin. Ina ta tunani kala-kala, in dafa musu shinkafa ko kuwa ya zan musu? Kai, don suna talakawa kuma sun saba cin shinkafa sai in dafa musu? Na shiga ɗakina ina faman tunani, zuciyata kamar za ta fito tsaban haushi. Yanzu shi kenan in baka da kuɗi, ka zamo bora. Wata zuciya ta ce min, kawai in cire kunya, in sanar wa dad idan ya dawo, in gaya masa, ko kuma in gaya ma yaya Hashim ne, koko kai gara ma momi da yaya Hashim. Dan tun da aka fasa aure na da Nazim, babu wanda nake jin wani daɗin shi a cikin su. Kawai dakewa zan yi in gaya ma daɗi in ya dawo. Dad na dawowa, na same shi yana zaune yana cin abinci. Momi na zaune a gefensa, yana gani na ya saki fara'arsa. Ya ce ummi na ya aka yi? Na zauna na gaishe shi, ya amsa min, yana tambaya ta ya karatu. Na ce da shi lafiya kalau daɗi. To sai ki kula da kanki sosai. Na ce to daɗi, insha Allahu zan kula. Ya ce yauwa ummina, Allah ya bada sa'a. Na ce amin daɗi. Na tsaya ina kallon momi. Momi kuwa ta yi kamar bata a gurin, ta juya tana kallon gefe guda. Na daure na ce daɗi, dama iyayen Umar ne za su zo gobe in Allah ya kai mu da ƙarfe 4. Dad ya yi dariya yana kallon momi. Ya ce lallai gobe muna da manyan baƙi. Momi ta ɗaure fuskanta, tamkar an aiko mata da mutuwa, ta kau da kanta, bata ce komai ba. Dad ya juyo yana kallo na. Na sunkuyar da kaina ina hawaye. Har ga Allah ina jin zafin ƙiyayyen da momi take nuna wa Umar. Tsanarsa a fili take nunawa, kuma a gabana ƙiri-ƙiri. Dad ya juyo yana min nasiha akan zaman aure. Na tashi jikina a sullube, na fito na zauna a falo ina hawaye. Momi ta zo ta wuce ta gabana, ganina ina kuka yasa ta tsaya tana cewa sannu isasshiya, kin zo kina wa mutane kuka ne? Dukanki aka yi ko me aka yi miki?
Ko kukan jin daɗi na babu gaira babu dalili kamar wanda aka yi wa mutuwa? Na yi shiru na ci gaba da kukana. Ta ce, ko kuwa don na zagi wannan ɗan iskan saurayin naki shine zaki zo ki tasa mutane kina musu kuka? Lallai aiki na gabanki, domin ba zan fasa zaginsa ba, sai ki shirya yin kuka kashi kashi. Na tashi sumumi sumumi na shige ɗakina, ina kuka a raina ina tunanin wai mai Umar ya yi momi ne take tsanarsa haka, take masa tsana mai tsanani. Wata zuciya ta ce min, ki rabu da Umar kawai, tunda ‘yan uwanki ba sa son shi, ko da kun yi aure ba za ku ji daɗin zama ba, haka za su dinga tsangwamar ke. Wata zuciya ta ce min, to ya zaki da son sa, gashi da son shi kike kwana da shi kike tashi. Kawai ki yi haƙuri, ko da kowa ya tsane shi, haka nan za ki yi haƙuri ki zauna da shi. Zuciyar da ta gaya min haka, na yi amanna da ita, na girgiza kaina na ce ƙwarai da gaske. Ko da kuwa ba da komai, balantana ma ai dad ɗinki zai taimaka masa. Na ce ƙwarai da gaske, matsala ɗaya ce Umar yake da shi, da ni kaina idan na tuna yake min ciwo. Matsalar kuwa bata wuce na Umar bai yi karatu ba. Da na san tuni dad ɗina zai nema masa aiki, inda ya yi karatu, ko da kuwa a kamfaninsa ne. Na murgina na ɗauki wayata, na kira Umar, ya ɗauka, ya shiru bai ce da ni komai ba. Na ɗauka laifin network ne. Na ce, hello Umar, kana ji na? Ya ce, eh, lafiya da daddaren nan? Na ce da shi, sai babu lafiya ne zan kira ka? Ya ce, sorry baby, na manta ne. So, ya garin? Na ce, lafiya ƙalau. Ya ce, kin gaya ma dad ɗinki iyayena suna nan tafe gobe zuwa neman aurenki? Na ce, na faɗa masa, amma Khalisat, yadda na gaya miki iyayena ba wasu masu hali ba ne, haka za ku gansu. Na ce, Umar kenan, haka na ganka, kuma haka na ce ina son ka, ka bar tunanin komai, iyayenka za su samu karɓuwa gurin daɗi na insha Allahu. Kar ka manta da cewar duk wanda ya zo duniya haka ya zo, komai a duniya ake samun sa, kuma a nan za a mutu a bar shi, don haka ka cire wani shakku a ranka. Khalisat ta zama taka in Allah ya yarda. Umar ya ce, Khalisat, ina tsoro, musamman ma mominki, amma Allah ya sa. Na dafe ƙirjina da sauri. Lallai Umar har ya fahimci momi ba ta ƙaunarsa, lallai abin nata babba ne. Na shiru na ce, Umar, momi ba ta tsanarka, ka yi mata mummunar fahimta ne, shi yasa ka faɗi haka. Ita momi na haka take ko da yaushe, fuskanta a ɗaure yake, don baka saba da ita ba ne, shi yasa zaka ga kamar ta tsane ka. Ina jin sautin dariyarsa, ya ce, Khalisat kenan, ai sha'ani kawai, wai an cuci na ƙauye. Na yi murmushin ƙarfin hali, na ce, to Umar. Ya kashe waya cak, na tsaya na bi wayar da kallo. Umar ya yi min haka ya fi a irga. Idan na kira shi muna magana, sai in ji kit ya kashe wayar, kuma shi ba shi ya kira ni ba, ni na kira shi, balantana ya ce kuɗinsa za su ƙare, ko ba komai tunda ni na kira, ai ya bari in kashe wayar da kaina. Zuciyata ta ci gaba da tunanin me yasa Umar yake yi min haka, wannan ai wulakanci ne. Idan da a gaban mutane yake min haka, lallai zan iya jin kunya. Balle kuma uwa uba su Maryam, ai sai sun sa ni kuka, tsabar dariya. Na kashe wayata ga baki ɗaya na kwanta barci. Washe gari, misalin ƙarfe 1:30 na shiga kicin don yi ma iyayen Umar abinci, don na ga momi da gaske take yi, ba abin da za ta yi musu. Na shiga kicin, na haɗa abinci mai rai da lafiya, ba irin wanda momi ta ce in yi musu ba. Masu aiki suka taya ni, muka kammala komai, muka shirya cikin kuloli masu kyan gaske, sai hidimar mu kawai muke yi. Momi bata ce mana komai ba. Ta ga mun ishe ta da kaiwa da komowa, sai ta shige ɗakinta ta bar mu. A raina na jinjina ƙiyayyar da momi take yi wa Umar. Na tuna ranar da iyayen Nazim za su zo gidanmu neman aure na, babu irin abin da momi bata shirya ba, amma wannan da yake talaka ne, ko kallon mu bata yi ba, balantana ma ta ce ga irin abincin da ya kamata mu shirya musu. 3:30 muka gama komai, na yi wanka, na fito fes, na fesa turare. Ina sanye da atamfata Super Holland, na kwaskwara fuska na tare da mulki da mayuka masu ƙamshin gaske. Na shafa fauda, ne kyau sosai, na fito falo na zauna. Momi tana koya wa yarinyar ta karatu. Ƙarfe 4:30 iyayen Umar suka iso. Sun samu dad sun yi masa Magana akan buƙatar su na neman auren 'yar shi ga ɗansu. Dad ba za ka ce yana son auren ba, kuma ba za ka ce baya so ba. Fuskarsa babu yabo babu fallasa. Haka ya yanke musu sadaki ₦100,000. Iyayen Umar suka saki baki tare da neman alfarma a rage musu domin ɗansu ba shi da hanyar da zai samu wannan kuɗin. Dad ya ce gaskiyan kuɗin sadakin ‘yarsa kenan, ba zai iya rage ko sisin kwabo a cikin 100,000 ba. Jiki a salibe iyayen Umar suka yi ma Daddy sallama suka tafi. Dad kuwa ya yi haka ne don gaskiya shi wannan auren bai kwanta masa a rai ba. Shi dai ya rasa yadda zai yi ne, baya son auren. Shi yasa ma ya yanke musu hakan don su kasa kawo kuɗin su kuma gaya ma ɗansu ya janye ya ƙyale masa yarinya domin su san ruwa ba sa'an kwando ba ne. Shi kam ganin iyayen Umar ya sa samsam ya ji baya ƙaunan auren kwata-kwata domin ‘yar shi wahala kawai za ta ci a zaman aure. Momi ma da ta gansu hankalinta ya tashi sosai domin daga ganinsu kai ka san babu wani abin kirki a tattare da su, sai wasu tsummakarai da suka sanyo a jikinsu. Ko mai gadin gidansu suturarsa ta fi na iyayen Umar, kuma wai a haka suka zo neman aure, kila ma na ƙasan akwati suka sako, a cewar Momi. Ta yi faɗanta sosai kamar za ta ari baki. Kai tun tana faɗan ta koma lallashi, tana nuna min halin da zan iya tsintan kaina idan na auri Umar. Da dai ta ga bani da alaman ji, sai ma nuna mata nake yi yau da gobe ai sai Allah. Kuma ina yawan ce mata ta yi ma Umar mummunar fahimta ne, sai kawai ta saka min kuka. Ta yi kukanta maishi, kana ta tashi ta wuce ɗakinta. Hankalina ya tashi sosai, Momi tana kuka saboda ni. Me zai sa ba zan yi wa Momi biyayya ba? Wataƙila ta ga Umar bai dace da ni ba ne, shi yasa ba ta son auren nan kwata-kwata. Kawai in yi ma iyayena biyayya domin dad ɗina ma baya son auren nan, bare kuma su yaya Hashim da su yaya Bilal. Tun da aka fasa auren yaya Nazim babu wanda yake kula harkata a cikin gidan nan ko harkan aure na, sai dai mu yi magana da su sama-sama. Wata zuciya ta ce da ni, in na haƙura da son Umar, to in yi yaya da soyayyarsa da ta mamaye dukkanin zuciyata? Gara kawai in ƙyale su, idan an yi auren aka ga babu sarki sai Allah, za su haƙura su so shi har ‘ya'yana su so su. Da wannan shawarar na shiga ɗakina na kwanta, wayata ta ɗau ƙara, alaman ana kirana. Ganin Umar ne yasa na ƙi ɗaukan wayar. Ganin Umar ne yasa na ƙi ɗaukan wayan domin na san flashin yake min. Amma sai wayar ta ci gaba da ƙara. Na ɗauka muka gaisa, ya min shiru, na tambaye shi lafiya, ya gyara murya ya ce da ni, lafiya ƙalau baby, dama na kira ne in sanar da ke yadda iyayena suka yi da dad ɗinki, ya ba da aurenki, amma kuma akan sadaki ₦100,000. Wata zabura da na yi, saura kaɗan wayar ta faɗi daga hannuna. Na dafe ƙirjina, na ce 100,000? 100,000 fa ka ce Umar? Ya ce wallahi Khalisat. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau mun bani. Umar ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce ni ma abin da yake damuna kenan, shi yasa ma na kira ki. Da suka gaya min hankalina ya tashi sosai. Na tambaye su ko ba su ji da kyau ba ne, suka ce min har sai da suka nemi rage. Ya ce shi kam ba zai rage musu ko sisin kwabo ba. Ne shiru ina tunanin inda Umar zai samu wannan kuɗin. Haladat bai san Umar talaka ba ne. Na ce to Umar, yanzu a ina kake tunanin samun wannan kuɗin? Ya ce Khalisat, shi ne nake tunani. Gashi kuma kwata-kwata sati 2 ya ba da, ya ce idan ba a kawo kuɗin ba a cikin sati 2 to komai zai iya faruwa. Tashin hankali. Na ce Umar, sati 2 fa ka ce? Ya ce ƙwarai da gaske, shi yasa na kira ki in ji yaya za mu yi, wani shawara za mu yanke. Na ce ni kam bani da wata shawara Umar, domin yanzu bana samun kuɗi kwata-kwata. Dad ma ya kulle account ɗina kwata-kwata, bare in ce zan baka. Umar ya ce ina ganin dad baya son auren nan ne, shi yasa ya faɗi haka, don ya san bani da inda zan samu wannan kuɗin. Ina ganin kawai mu haƙura da juna. Khalisat, ki auri wanda iyayenki suke so, ɗan uwanki mai kuɗi, ni kuma in je in auri talaka ‘yar uwata. Na zaro ido na ce Umar, mu haƙura fa ka ce. Don Allah Umar, ka daina faɗin haka. Ya ce to Khalisat, ya kike so in yi in ban ce mu haƙura ba? Kin dai san bani da hanyar kuɗin nan.
Shawarar kawai da na ga yafi kenan, mu haƙura da juna. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazumi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, jami'in da ya ɗaukan mana shirin a faifai Mas'ud Lawal bi karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.